Uku Bala'i kashi na 9, Kamal Mina rubutawa, Ɗan Hamza ya karanto muku shi. To a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, kasancewar labarin Uku Bala'i na da yawa ne, za mu ci gaba da labari kawai. Ke fa mace ce, me zai sa ki tsaya wani namiji gardi na riƙe miki hannu? Kin san illar hakan kuwa? Kin san abin da hakan zai haifar, ko kin manta da kalamansa da yake faɗi ne a haɗuwar ku ta farko? Sosai ta samu ƙarfin gwiwa, kalaman nan nata na zuciya ya yi tasiri, ya bi shashin jikinta. Abin da zuciyarta ke sanar da ita a yanzu shi kawai take amsa kuwa a kunnuwanta. Tana ji tana da ƙarfin gwiwar aikata hakan ɗin, domin ita kaɗai ce hanyar da za ta kai ta ta ƙwatar wa kanta ‘yanci da mutuncinta. Tunda Mariya ta kulle idanunta ya zuba mata idanu, komai nata daban ne. Yana jin hakan ɗin a zuciyarsa, komai na sauyawa. Lamura sosai yake jin komai na kwance masa, yana kallonta, komai nata na burge shi. Mariya buɗe idanuwanta ta yi daidai lokacin da shi kuma ya shigar da leɓɓansa cikin bakinsa yake lasa. Bata san lokacin da ta ɗaga hannunta ta sauke masa zarazaran yatsunta a kuncinsa ba, ji kake wani irin ƙara wai tas. Ji, ni fa ba 'yar iska ba ce, ni 'yar mutunci ce. Iyayena masu mutunci ne, sun san darajata da kimata. Iyayena ba wai sun haife ni sun kawo ni duniyan nan don wani ɗan duniya ya zo wajena ya kwakule ni ba ne. Ka sani, ni da kake gani nan na fi ƙarfinka. Ka bar gani na ƙarama, wadda hakan ke baka damar lasisin zuwa gare ni da mugun nufinka, to ka sani na maka nisa. Na wuce da saninka, ni ba irin 'ya'yan da kake ribata ba ne har a ɓata musu rayuwa, to don haka ka kiyaye. Ta yi magananta cikin yanayi na rashin tsoro ko kuma abin da zai iya zuwa ya dawo. Ta fisge hannunta tana tsantsar tsiftar masa da yawo ta wuce abinta. Baki ɗaya komai na jikin shi ya tsaya na tsawon lokaci, yana jin sa a wata duniya wacce mai santa bai san ta menene ba. Sosai yake jin kansa na juyawa, yana jin wani irin yanayi, komai na kwance masa, gani yake kamar ba shi ba ne a wurin ɗin. Wannan lamari ke faruwa da shi kamar ba da gaske ba, gani yake ko a mafarkinsa. Bai yi tunanin hakan za ta kasance ba. Dan yatsansa ya saka a baki ya ciza kamar an tsinke shi. Zafin da ya ji ne ya ziyarce shi ya sanya ya buɗe idanunsa, ganin lamarin da gaske ne ba. Bai san lokacin da ƙwalla suka zubo masa ba, ya yi ƙoƙarin mai da su yana dafe ƙirjinsa. Abin da yake ji yana hangowa kuwa wani irin yanayi, ba komai yake hangowa yanzu ba sai lokacin da Mariya ta ɗaga hannu ta sauke a fuskarsa. Babu abin da kunnuwansa ke jiyo masa sai yadda sautin marin ke sauka kan fuskarsa. Sosai kalaman da ta furta suka fara yawo a cikin ƙwaƙwalwar kansa. Wani irin yanayi na zarya cikin gudu suna samun masauki a ransa. Yana jin wani ƙaton abu mai nauyi na samun masauki a zuciyarsa da ƙasar ruhinsa sosai. Yana jin wani irin abu mai ɗaci da bauri na sarƙe masa harshe. Kalmar mutuncin da ta ambata shi ke ƙara masa amsa kuwa a kowace daƙiƙa ɗaya. Gyaɗa kai ya fara yi, baki ɗaya ya kasa motsawa. Lokaci mai tsawo ya ɗauka a haka har zuwa lokacin da ya gama tantance abin da yake faruwa da shi. Gaskiya ne, ba gaskiya ba ne? Ai dama wuya makarantar kare ce. Abinda muryar Kairiya take faɗi kenan, inda ta doso inda yake, inda take masa wani irin kallo na raini da takaicin abin da ya faru. Tana jin ɗaci a ranta, musamman yadda ta ga komai ya faru a kan idonta. Abin da ya ƙara tsinkar mata da zuciya, yarinyar da ta gani wai a kanta Uzaifa yake zaucewa. Ta rasa me ya dace ta yi, ji take kamar ta tsinke shi da mari ita ma, amma ina, ba za ta iya ba. A hankali ta fara riko hannunsa tana murzawa, a hankali ta fara jin shi tamkar raƙumi da akala. Haka ta isar da shi wajen mota, ta buɗe ta tura shi ciki. Wani irin yanayi wadda ya tsinkayi kanshi a ciki tamkar wadda aka yi wa dukan shan gishiri. Sai da ta ƙare masa kallo sosai sannan ta kalli yadda ya rintsa idanunsa, ƙirjinsa na harbawa da sauri-sauri tamkar zuciyarsa za ta faso ta fito waje. Kau da kai ta yi jiki a sage, ta koma gidan gaba wajen zaman direba. Ta tada motar cikin yanayi na damuwa, ta figi motar har suka ɗora ta akan titi, ta fice daga harabar asibitin baki ɗaya. To, babi na 13 cikin littafin Kamal Mina mai suna Uku Bala'i.
Kai komo kaɗai take yi a tsakiyar ɗakin, kowane takunta ɗaya sai ta dubi Uzaifa tana mai aje numfashi. Sosai da sosai take jin haushinsa da takaici akan abin da ya aikata, tana kallon abin a matsayin babban kuskure mai girma. Idanuwanta tana ganin wautarsa da ganganci da kuma yadda zuciyar kare yake ɗaukarsa. Numfashi ta ajiye bayan ta tsagaita ta kai da kai komon da take yi, ta ajiye ganinta a kansa. Ka san abin da ka aikata kuwa? Ka san kuskuren da ka aikata, yaya girmansa yake kuwa? Well, bana tunanin kai lamarin nan da ka kai hakan ka ɗauke shi matsayin kuskure mai girma a idanuwanka. Ta yi magana tana mai cizon leɓɓanta bayan ta tura su cikin bakinta. Zuciyarta na zafi da raɗaɗi akan komai da ya aikata, tana kuma jin abu mai nauyi da yake tsayuwa mata a ƙirjinta wadda ya samu gurbi na zama. Tana jin tamkar ita ce aka yi wa wannan cin kashin. Bana tsammanin Uzaifan da na sani ne wannan, bana tunanin Uzaifan asali ne wannan. Anya ko ba wasu abu suka hau kanka ba, ba wani abu ne a tunaninka ba, ko wani abu kake sha wadda zai sanya ka aikata wannan kuskuren ɗin mafi girma a idanuwa na? Ta sake faɗan haka tana girgiza kai, tana jin komai da ya faru yana dawo mata. Ina ma ta san hakan za ta kasance, da tabbas sai Mariya ta rena kanta kamar yarinyar nan karama ta san ta ɗaga hannu ta mari namiji, namijin ma Uzaifa. Kaito, kaito. Cikin wani irin sauti take furta kalmar, tana jin ɗacin lamarin a ko'ina na zuciyarta da ruhinta. Har da hannayenta ta yi a kirjinta tana kallon yadda komai na Uzaifa yake canzawa. Sosai take ganin lalatacciyar tsananin damuwansa da zuciyarsa, inda take hango gazawa a gare shi. Kau da kai ta yi, domin in ta ci gaba da dubansa to da ganinta a kansa, tabbas zuciyarta za ta iya bugawa saboda tsananin takaici. Ya Allah, ta yaya za a yi na dubi wannan lamarin? A wani mizani zan saka shi? Mizanin hankali ya dace na ajiye wannan lamarin ko yaya? Ba na tunani akwai mai taɓuwar ƙwaƙwalwa wanda zai iya aikata abin nan. Kairiya, muryar Uzaifa ce ta karaɗe ɗakin ɗin cikin wani irin sauti mai tsoratarwa. Cikin rashin tsammanin samun maganarsa ta ji ya ambace ta sosai. Ta sake zaren kalamanta, ta sake baki tana kallonsa, tana jin gabanta na bugawa baki ɗaya. Ganinta ta ajiye a fuskarsa, komai nashi take kallo da yadda tashin hankali da ɓacin rai suka nuna a fili. Komai nashi na ƙara sauyawa zuwa lokacin da idanuwansa suka rufe, hannayensa a saman fuskansa sai faman juyi yake. "Excuse me, please," abin da ya sake faɗi kenan. Idanuwansa a rufe, tana kallon yadda leɓɓansa suke rawa wajen furta kowane harafi guda na kalman da yake furtawa. Ki bar ni na ji da abin da ke ƙoƙarin yayyaga mini zuciyata, ki bar ni na ji da abin da ke ƙoƙarin tafiya da ruhina. Sosai da sosai nake jin ba ni ba ne Kairiya, ba na zaton ni Uzaifa ne. Yanayin da leɓɓansa ke rawa da yadda kalamansa suke turereniya ga junansu wajen fita ne yake bata wani abu. Hakan zai tabbatar maka da akwai tashin hankali mai girma a zuciyarsa da ruhinsa wadda bai yi zaton wanzuwarsu ba a duniyarsa. Komai nasa na tashin hankali ke ƙara bayyana a kansa. Rintsa idanuwa Kairiya ta yi sosai, tana jin wani irin abu sosai mai nauyi na samun gurbi a zuciyarta. Tana jin za ta iya ɗaukan kowane irin tashin hankalin da take hangowa a cikin idanun Uzaifa. Za ta iya ɗaura ganinta ta ci gaba da ganin halin da yake ciki kuwa? Ba za ta iya ci gaba da jin numfashinsa mai cike da tashin hankali ba. A hankali ya fara ƙoƙarin ɗaga ɗan yatsarsa da ke faman karkarwa. Yana jin wani iri a cikin zuciyarsa da abin da ke zaune a ƙirjinsa, gani yake kamar wauta ya tafka sosai a duniyarsa. Amma ban yi amanar hakan a zuciyarsa ba. Bai yi amannar hakan abin da zuciyarsa ke hango masa ba. Mari yake nan a matsayin wacce take ƙoƙarin kashe kanta da kanta, domin kuwa ta ɗauko wa kanta fitinar da ba za ta iya sauƙe wa kanta ba. Gani yake yi hauka ne kawai a cikin komai da take aikatawa. Yana ganin rashin kunya da fitsara da tsanarta a idanuwanta, dole zai ɗau mataki.
Ko babu komai zai koya mata rayuwar duniyan nan da yadda ya mace bata isa ta yi galaba akan kowane ɗa namiji ba. Dole za ta san waye Uzaifa Abdulrazak. A hankali ya miƙe yana duban Kairiya da ta zuba masa idanu, murmushi kawai ya game da ɗauke kansa. "You can go." Abin da ya faɗa kenan, ya fara ɗaga ƙafafuwansa cikin wani irin yanayi mai cike da abubuwa marasa daɗi a zuciyarsa. Toilet ya nufa. Har zuwa wannan lokacin idanuwan Kairi yana kansa, sai faman sauke numfashi take sauri sauri in take jin wani iri a zuciyarsa, inda ta hango abin da zai ɗauko mata tashin hankali yake ajiye mata a rayuwarta. Nan ta hango abin da zai hana ta rawar gaban hantsi a duniyar Uzaifa, sai ta hango komai na wargajewa. Numfashi take ajiyewa mai ɗauke da abubuwa masu yawa da take zaton za su sayo mata tashin hankali a rayuwarta. Hankalinta ya ɗaga. Ta ɗauki jakarta, ƙafarta na faman gyaɗa kai tamkar menene. Tana jin wani irin abu mai nauyi na saukowa zuciyanta a kowane gurbi na cikinta. A hankali ta fara takunta domin ficewa daga ɗakin ɗin, zuciyarta na wasafo mata abubuwa mabambanta. Uku bala'i kenan. Sosai da sosai take jin tashin hankali na ƙoƙarin samun masauki ko ina na sassan jikinta, kamar yadda take yarda da cewar ƙwaƙwalwarta na samun matsala. Ƙwala ihu take sanye akan tunanin da ya zo mata a bazata. Tana jin wani irin sauti mai ƙara wadda yana amsa kuwa a kunnuwanta. Bugun zuciyarta ne ke ƙara sauri sosai daidai da takunta yana ƙara sauri. Kafafuwanta ma suna aika mata da wani lamari wadda ya kasance na daban wadda ke ƙara hargitsa tunaninta. Idanuwanta a nitse suke, komai nata na tafiya daidai, komai da komai yana faruwa ne da abin da ya faru ya fara dawo mata a baya, kamar yanzu abin ke faruwa. A gigice take ajiye numfashi mai tauri a ƙoƙarin jawo ma ruhinta nutsuwa, amma hakan ya gagara. Bata san lokacin da ta yi tilli da fakar da ke hannunta ba, ta sa hannuwanta zuwa kunnuwanta ta rufe su. Ji take kamar ta tarwatse dalilin sautin da ke amsa kuwa a kowace daƙiƙa. Abin da take iya sauraro da furtawa kenan, "Ya Allah," a ƙasan leɓɓanta. Cikin wani irin yanayi mai wuyar fassaruwa a gare ta, ta jinginu tare a ƙofar da zai sada ta da cikin ɗakin. Baki ɗaya zai take ƙafafuwanta na ƙoƙarin gaza ɗaukar gangar jikinta, kamar ba jikinta ba ne. A daidai lokacin da ta hango fuskansa tun ranar farko da yake dawo ya fara dawo mata. A yanayin da take ciki kuwa, har zuwa lokacin da saukar marin da ta yi masa ya sauko yana samun waje, ta ajiye sautin numfashinta a ɓangarori da dama masu yawa daga sassan jikinta, inda take hango wautar da ta aikata. Wannan kuskure ne mai matuƙar girma da zuciyarta ke ganin ta yi abu mai kyau. Ganin girman lamarin na ƙara girmama ne a zuciyarta da tunaninta, yasa take tunanin me ya kai ta aikata haka, me ya kai ta, me ya kai ta wannan ɗanyen aikin da ta aikata, me yasa ta aikata hakan har hakan ya faru gare ta, tunda take bata taɓa marin wani mai girma kamar sa ba, ko da bai kai sa ba ma bata taɓa ba. Me yasa ta aikata wannan babban kuskure a lokacin da zuciyarta ke cillata take ƙoƙarin aikatawa? Me yasa bata hana kanta ba? Gyaɗa kai kawai take cikin ɗaukar tashin hankalin da ta ji na kawo mata hari. Ta tabbata ba zai yafe mata ba, ta tabbata ba zai rabu da ita ba, ta tabbata zai shiga duniyar rayuwarta. Ta yaya, ta wace siffa zai zo mata? Tunanin da zuciyarta ke hasko mata kenan ta ƙara gigita, wadda hakan ya ƙara hargitsa mata ƙwaƙwalwa da lamarin da take ƙara girmama shi. Abu da ta ji mai ɗumi na saukowa a kumatunta ne, ko bata taɓa ba ta san dai ruwan hawaye ne, hawayen zuci da ta ji na mugun zuwa ne kawai, wadda sai da ya kai ga bayyana. Hakan yasa dole ta firgita da lamarin. Ita Mariya ta mari wani, wani ma mai girman, mai girma, girman da ya dace a ce ta gan shi da daraja shi, ta daraja shi, amma ina, zuciya ba ta da ƙashi. Akan me, akan wani dalili zaki damu kanki? Kina zaton inda ya cimma buri a ƙudurinsa a kanki, tashin hankalin da zaki shiga mai girman wasa ne? Wannan fa ba wai kawai don mari zaki ba, a'a, saboda abin da kike ƙoƙarin karewa ne a gare ki. Kar ki yi sake har wannan ƙanƙanin abin ya hana ki abubuwan da ke zuciyarki, ya hana rayuwarki rawan gaban hantsi. Wani shashin zuciyarta kenan.
Ke zayyano mata wannan sautin zantuka. Shiru kawai ta yi tare da nazarin kalaman ɗin. Tana jin komai na ƙoƙarin dawo mata daidai. A hankali ta fara gyaɗa kai, tana jin yadda zuciyarta ke ci gaba da wanzar mata da wasu batutuwa masu girma a gare ta. Shin inda ya keta miki haddi, me kike zaton zai faru a duniyarki? Numfashi mai girma ta aje gami da buɗe idanunta baki ɗaya take kallon kanta, tana kallon yanayin ƙanƙantarta, tana ƙara ganin abubuwan da yake ƙoƙarin aikatawa. A hankali komai na zuciyarta ke faɗa mata ya fara tasiri sosai a kanta sosai. Zuciyarta da ke ƙara tsoronsa sai da ya kai ga babu ko ɗaya da take ji a zuciyarta duk a dalilinsa. Abinda bata san dai menene ba, bata san me za ta fassara shi ba. Ba za ta iya barinsa a matsayin wani abu wadda zai kai ga matakin da take tunani nan gaba ba. A hankali ta fara ɗaga ƙafafunta wadda ta ji sun yi nauyi kamar an ɗora mata wani abu mai ƙarfi da girman wadda ya fi ƙarfin girman jikinta. Tana ƙoƙarin amfani da ƙarfin zuciyanta ne tana jin su, tana sanya hannayenta tana ɗauke guntayen hawayen da suka zo mata. Tana takaicin zubowansu akan wancan wanda bai san darajarta ba, wanda bai ma san kimarta ba, bai san martabarta ba. Mariya, kamar daga sama ta ji sautin muryarsa ya sauko kunnuwanta. Da sauri ta ja kafafunta ta tsaya ta aje su waje guda. Ko ba a faɗa mata ba ta san waye. Hakan ne ya hana ta juyawa. A daidai wannan lokacin ba ta buƙatar wani abu, tana son zaman kaɗaici ita kaɗai, ba ta so ta sake ɗaukar wani abin da zai zo ya caja mata lissafin da take faman yi a zuciyarta. Rintse ido ta yi tana jin takunsa na isowa gare ta. Tana nuna rashin so wani abin da ya zo ya wanzu a fuskanta wadda ya bayyanar da haka. Hankali ya iso gare ta, hannunsa a sarƙe a ƙirjinsa. Lallausar boyil ne mai kalan fari, an masa ɗinki, babu wuyar an masa ɗinki. Rigan ɗin ma an mata aiki da zanzare mai ƙyallin gold. Hakan ɗin kuwa sai ya dace da jikinsa, kansa a sanye da hula mai kalar ƙyallin gold ɗin nan. Ya ɗan donƙofar da ita kamar yadda Yarabawa suke yi, da ke hulan ‘yar doguwa ce. Ya tashi fayau, ba za ka ce ya haura shekara 30 a duniya ba. Yana karantar yanayin da take ciki da yadda ya hango damuwa a fuskanta, sai ya ji rashin daɗi a ransa. Ya ciji leɓɓansa kafin ya gyaɗa kai. Akwai abin da ke damun ki ko, Mariya? Ya yi magana yana sake kafe ta da idanuwansa manyan nan. Nan kawai ta ji rashin son magana a daidai wannan lokacin, amma ba za a iya ajiye Dr. Akil a matsayin marashin girma a gare ta ba. Tana jin sa sosai a ranta da alherin da ya yi a rayuwarta. Babu komai, kawai dai Mariya, Mariya mana. Ya yi magana cikin murya mai sauti da rarrashi. A hankali ta ɗago kanta ta dube shi na sakwanni kafin ta kau da kai, tana hango yanayin kulawa a idanuwansa a gare ta, inda ta hango yarda da aminci da yadda ya nuna kulawa da damuwar shi a kanta. Babana, ta yi magana muryar tana rawa yayin da za ta yi maganan ne. Yanayin da ta yi maganan ne kawai ya tabbatar maka da iyakar gaskiyanta take ta faɗi. Ko dai ba ƙarya ta yi ba, to lamarin ɓacewar babanta na cikin rayuwarta cikin sahun abin da ke damunta, wadda za ta iya ɗaukar hakan a zaton ƙaddaran da zai kawo mata rashin nutsuwa. Ya salam, Dr. Akil ne ya furta cikin rauni kafin ya ɗaura hannunsa a kai yana ci gaba da cewa, please Mariya, ya kamata a ce na sanya wa zuciyarki nutsuwa. Wai, ya kamata a ce kin sanya wa zuciyarki nutsuwa gami da kwakwalwarki. Ke fa ƙaramar yarinya ce, bai dace a ce kin fara cin karo da irin waɗannan matsaloli da waɗannan lamura ba a rayuwarki kwata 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 kwata. Tana buƙatar nutsuwa da kuma mai ɗaukar nauyinki. Yanayin da yake ajiye furucinsa da rauni a ciki da kuma rarrashi, hakan ɗin ne ya tabbatar wa zuciyar Mariya ji take kamar ta rushe da kuka. Ita kanta tana karantar kanta, ta san sosai tana cikin siraɗin rayuwa. Gani take kamar yadda rayuwarta yake gudu a halin yake zuwa a hagu, haka ita kanta komai nata na duniyarta ba mai nutsuwa ba ne. Ta sani sosai ƙaddara yana ɗawainiya da ita a duniyarta. Mariya, kuma menene dai zai shige idan kika ɗauki komai da sauƙi. Kar ki ɗauki rayuwa da zafi. Rayuwarki tana da muhimmanci ga wasu rayuka masu yawa sosai wadda Wasu rayuka za su iya shiga tashin hankali mai girma idan har baki na. Ki rangwanta wa kanki. A tsorace ta ɗago tana dubansa. Kalaman nan nasa ta ji su sosai, tana fahimtar su inda ya saka gaba. Rintsa idanu kawai ta yi kafin ta buɗe su ta fara ƙoƙarin ɗago labbanta. Ta yaya hakan za ta kasance? Ta yaya zuciyata za ta iya ɗaukar wannan lamari mai girma? Ta yaya kamar ƙaramar ƙwaƙwalwata za ta iya ɗaukar wannan lamari? Bana tunanin zan iya amfanar wasu rayuka a halin da nake ciki. Bana tunanin ƙaddara za ta iya bani wannan dama. Bana zaton ƙaddara za ta juya daga shafin da ta buɗe mana mai ɗauke da kaya mai girma na rashin kwanciyar hankali. Bana zato hakan. A hankali ta rintsa idanunta tana tura leɓɓanta cikin bakinta sosai, tana jin abu mai nauyi na samun gurbi a zuciyarta. To sai dai ƙirjinta na ƙara nauyi da girma a cikinsa. Bana tunanin mahaifinki zai guje ku a halin rayuwar da kuke ciki. Bana tunanin zai samu kwanciyar hankali a duk inda ya je. Ki bar wannan tunanin saboda gazawa ce, ko halin da mahaifiyarki take ciki kaɗai zai sa shi ɓacewa daga rayuwarku. Dr. Akil, me yasa kake cewa haka? Me yasa kake ƙoƙarin sanar da ni abin da zuciyata ba za ta iya samun wajen ajiyewa ba? Nisawa ta yi tana jin zuciyarta na wani irin yanayi da ƙarfin da ke zuwa a duk fitan kalma ɗaya daga bakinta. Me yasa me ya tsaya min? Me yasa bai tsaya mun tafi tare ba? Me yasa da zai tafi bai tabbatar mini da inda zai je ba? Me yasa ya ɓoye mini wani abu kuma ya san zuciyata ba za ta iya ɗauka ba? Me yasa ya tafi na tsawon kwanaki fiye da 40 ba tare da ya waiwayo mu ba? Ina jin zafi a zuciyata, ina son babana sosai yadda ba ka zato, ina buƙatar sa a kusa da ni, ina buƙatar a kullum na dinga kallon sa yana wanzuwa a duniyar mu a kullum, a kullu yaumin. Ba na son ya tafi wata duniya ta daban wacce ba mu san wani hali yake ciki ba. Kullum tashin hankali na rashin ganin sa ƙara girma yake yi a kowane shashin zuciyata. Yanayin yadda take ajiye kalmominta kaɗai yana taɓa zuciyarsa, yana jin ta, yana jin wani irin yanayi na sauko da wani baƙon lamari mai nauyi a gare shi. Tausayinta ke ƙara samun gurbi ko ina na zuciyarsa, yana jin ba zai iya ci gaba da kallon yadda komai na muryarta da zuciyarta ke ƙara rauni ba. Ya salam, Mari yake haƙuri da Allah, komai zai zo ƙarshe. Mahaifinki zai dawo gare ki, na sani duk inda yake kuna ransa domin ku ne rabin rayuwarsa, ko ma ina ya ajiye kafarsa dole zai kasance tunaninku na zuciyarsa, amma haba mana Mariya. Ya tare numfashinta domin san baya buƙatar ta sake jin, ya sake jin wani furucinta mai rauni ya daki kunnuwansa. A hankali ya fara juyawa domin komawa ofis, dama ita ya fito dubawa. Yana jin dai yadda numfashinta ke sauka a hankali har ya bar wajen. Ta ɗago kai ta bi shi da kallo, idanuwanta sun ciko da ƙwalla suna ƙoƙarin zubowa, ta sa hannu ta ɗauke su. Ta kwashe mintuna a wannan wajen a tsaye kafin ta ƙoƙarta jin jikinta da ya mata nauyi na ko'ina na shashin jikinta, har ƙirjinta da take jin kamar an ɗora mata dutsen dala a kai. Kasa tafiya ta yi, bata lura da wadda yake gabanta ba. A ƙoƙarinta na ture shi ne kawai ya yi gyaran murya. A razane ta kai ta ɗago tana dubanta. Bugun ƙirjinsa da ta yi na baya ne kaɗan ya sa ta ɗan ji kunya sosai da ta tuno. Ya lura da haka, murmushin ƙarfin hali ya fara yi a ƙoƙarinsa na son magantuwa. Duk abin da suke yi da Dr. Akil a kan idanunsa, duk abin da ke faruwa yana ji. Ya ji nauyi mai girma a ransa da zuciyarsa, musamman yadda ya ji muryar tana amo na kalamai masu ɗauke da rauni da gazawar zuciya. Mariya, ya kira sunanta a tausashe, bata ɗago kai ba, balle kuma ya sa ran amsawa. Ko da dai ba so yake ta amsa ba, amsawarta baya buƙatar haka, ya sani dole zai ji rauni a muryarta, ko da kuwa ta amsa ɗin, abinda kuma baya so a ransa kenan. Me yasa? Kanta ne yayi mugun ɗaurewa da abin da ya faɗi, bata san inda furucinsa ya dosa ba, bata san me za ta iya ce masa ba a matsayin amsa a gare shi, bata san tambayan da ya yi mata akan me yake nufi ba, bata san me ya dace ta faɗi a matsayin amsa ba. So take jin tsauri na furucin nan nasa, tana jin komai na kwance mata domin ita dai ta san ba za ta ce ga abin da ya dace ta ce da shi ba. Gyaɗa kai take ta faman yi tana son motsa leɓɓanta, amma hakan ya gagara don ba ta da abin cewa. Na rasa dalilin da yasa ba ke ɗaukan shawara. Zuciyarki samsam ba ta ɗaukar abin da ake nuna miki da abin da ake sanar da ke, me yasa? Nan ne ta ji nauyinsa a zuciyarta, take ji kamar bata kyauta masa ba, domin a yanayin da Take jin furucinsa ya tabbatar mata da kamar bai ji daɗi ba, amma kuma ta san dalili, ta san abin da ya sa ya yi wannan furuci. Nan dai ta fuskanci akwai abin da yake nufi da furucinsa. A hankali ta fara ƙoƙarin ɗago kai domin kallonsa, tana jin yadda gabanta ke bugawa da sauri. A hargitse ta kalle shi, idanunsa na kanta yake kallonta, fuskarsa bata san a wata matsaya za ta ajiye ba, bata hango haushi a ciki ba, kuma bata hango fara'a ba. A hankali ta fara motsa leɓɓanta da ta ji sun mata nauyi bayan ta kauda idanuwanta daga gare shi. Haƙuri, bana buƙata. Ni ba abin da kika mini, ba abin da nake son ji daga gare ki ba kenan. Yanayin da ya maganan ne kawai ya sa ta so ta ji faɗuwar gaba, domin ta hango damuwa a cikinta sosai da sosai. Ta rintsa idanunta, ba ta so, ba ta so ko kaɗan a ce a ta dalilinta mutum mai alhairi ya shiga damuwa na rashin kyautatawar da take hangowa a gare ta. Ban san me zan ce da kai ba, ban san ina ka dosa da maganarka ba, ba ni da abin cewa domin maganarka na rasa ta inda zan ajiye ta. Ka yi haƙuri don Allah. Maganarta ta yi rauni sosai, haka ya sa shi sassautawa ga muryarsa domin ya fuskanci kamar ta ji damuwa a maganarsa. Ba na son in shiga rayuwarki don in takura miki, ba na son abin da zai ƙara rikitar miki da tunani, ba na buƙatar hakan. Kawai buƙata ta shine damuwarki a ranki ki rage ta sam, ki cire ta. Hakan bai dace ba, matakin shekarunki ya yi ƙanƙanta Mariya. Tana jin rashin jin daɗi a raina da lamarin ɗaukar ki nake ji kamar ƙanwata. Ba na son abin da zai tada hankalinki, ba na jin hakan, ba na son shi har ƙasar ruhina. Hannunsa ya yarfar cikin yanayi na rashin jin daɗi kan ya ce, ki shiga ciki don Allah, ki hutar wa ranki, ummanki ta tashi na bata magani. Mu'azzam ya farka ya koma, don haka babu abin da zaki yanzu. Ki zauna ki huta, ki rage tunani. In kuma kina da abin yi ki je ki, kar ki zauna ki faɗa wata duniya ta tunani. Na san halinki, please, alƙawari. Ya ƙarishe maganarsa cikin muryar rarrashi sosai da sosai. Ta ji wani irin yanayi a ranta, hakan ya haifar mata da wani irin yanayi mai yawa da kasala a cikin abin da ke damunta da suka yi ƙasa. Kanta na ƙasa ta wuce shi sumui-sumui kamar maras gaskiya, sai da ya ga shigewarta ya ajiyar zuciya mai cike da tausayi kafin ya yi murmushi, domin ya lura ta amince da abin da ya ce kuma za ta yi ɗin. Rufe idonsa ya yi na 'yan sakwanni kan ya buɗe su da fara'a kamar koyaushe ya ta fara taku domin ficewa. Hannu bibbiyu ta zabga tagumi, idanuwanta na kan Mu'azzam, kallonsa take tana jin wani irin abu na sauka a zuciyarta da ruhinta, tana jin wani abu mai kama da ruwa yana kwaranya ta kowane shashi da loko na zuciyarta. Komai tana ji yana mata wani irin yanayi sosai. Ƙauna da so mai girma na sauko mata akan ƙanin nan nata. Babu abin da take nisawa kawai take yi da yadda take ji a ranta, sai yadda duniya lokaci guda take shirin juya mata baya da wata irin ƙaddara mai girma a rayuwarta. Tana jin duniyar tana wargajewa da dukkan wani farin ciki mai girma da ta san tana samu a rayuwarta. Ya za ta yi kenan idan ta rasa waɗannan madogaran guda biyu a duniyarta? Komai na duniyarta zai kwaso mata, to za ta rasa, in ta rasa su za ta rasa waɗannan mutane, musamman ma masu matuƙar muhimmanci a duniyarta. Hawaye masu matuƙar zafi ne suka fara sauka a fuskarta da can zuciya da ruhinta. Ta sani ta daɗe da jimawa a cikin duniyarta, ba ta da sa'a a rayuwarta, domin kuwa sosai take fuskantar ƙaddara mai kaifi ce wadda ta faɗo mata da abubuwa masu matuƙar tashin hankali da yankewar farin ciki. Babanta ya tafi ya barta, ummanta ba ta da lafiya, ga ƙaramin ƙaninta wadda ko suna ba a yi ba, shi ma ƙaddara ta sunkuto shi cikin wannan duniya mai ɗauke da kwamatsai na rashin jin daɗi. Ina ma tana da dama, ina ma tana da iko, ina ma ta san zai faɗo duniyan nan a haka, ai da bata bar shi ya faɗo ba, da bata amince ba. Ina ma a ce ana tuntuɓar mutum kafin a sako ɗan uwa duniya, da ta roƙi Ubangiji bai sauko da ƙaninta ba. Sai dai babu yadda za ta yi, komai na Allah tabbatacce ne a duniyar dangin rai. Kana naka, Allah yana nashi, kuma nashi ne gaskiya. Hannu ta sa tana mai ɗauke zafafan hawayen da suke zubo mata a shashin zuciyarta, wasu na sauka inda wani na biyo baya. Ta jima a wannan yanayi kan ta sake matsowa, ganin ƙaninta Mu'azzam ya yi bacci ne a makwancinsa, ta kwantar da Bayanta ta rungume shi, ta fuskance shi sosai, tana jin ƙauna mai girma a tsakanin ko'ina na shashin jikinta tare da wannan ƙanin nan nata, inda take hangowa a duniyar nan nata ba ta da kowa dangin ‘yan uwa sai shi. Dole za ta kula da shi, za ta so shi, domin shi ne kaɗai abin da take da shi, shi ne kuma ya shafe duk wani ɗaci da ƙuncin ukuban da take ji a zuciyarta na rashin ‘yan uwa. A hankali ta fara takawa har inda ummanta take a kwance tana bacci. Tana kallonta, za ka ganta, za ka tabbatar lallai akwai alamun waraka da nutsuwa tare da ita. Idanuwanta a buɗe suke a kanta, tana kallonta kamar wacce in aka ɗauke idanuwan nan za a gudu da ita. Zuciyarta tana mata wani irin amsawa da wasu abubuwa mabambanta wadda ita kanta ba za ta ce menene ba. Murmushi ne ya suɓuce mata, kalaman Dakta Ƙarami ne suka dawo kunnuwanta a jiya bayan ya zo ya duba Umma. Duka duka nan zan dakata a cikin littafin Uku Bala'i kashi na 9. To mu je zuwa kashi na 10, shi ma tare suke. Na bar ku lafiya.